Ba da jimawa ba rahotanni suka fito da zafi-zafi cewa Hezbollah sun harba jirage marasa matuƙa akan gidan Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu da ke Kaisariya. Kamar yadda jaridar The Times of Israel ta wallafa, ita ma ta nakalto da labari ne kai tsaye daga ainihin wato gidan talabijin ɗin Saudiya Al-Hadath. Gidan talabijin ɗin Al-Hadath na ƙasar Saudiya. Saudiya suna da gidan talabijin guda biyu, duka na gwamnati ne, akwai Al-Arabiya da akwai Al-Hadath, dukansu gidajen talabijin ne na gwamnatin ƙasar Saudiya, ku lura da wannan. A shirin da ya gabata mun gabatar muku da wani bincike da gidan talabijin ɗin Al-Hadath ya ko mu ce wasu rahotanni da ya ce majiyoyinsa sun tabbatar da waɗannan rahotanni game da kashe Yahya Sinwar, inda ya ce Yahya Sinwar ɗin ya yi maganganu game da Iran, inda suka ce majiyarsu ta tabbatar musu cewa an samu saɓani tsakanin Yahya Sinwar da Iran gabanin ya mutu da ɗan lokaci. Akwai wani ɗan nau'i na zaman doya da manja tsakanin Sinwar, jagoran Hamas, da Iran. Haka zalika gidan talabijin ɗin Al-Hadath ya ambaci wato kamar wato shi Yahya Sinwar ɗin ya zargi Iran da cewa ba ta ba Hamas makamai waɗanda suka kamata domin yaƙin ta da Isra'ila. Haka zalika kin fitar Yahya Sinwar daga Gaza bisa zaɓin da aka bashi, haka zalika saɓaninsa da wasu daga cikin mahukunta, wasu daga cikin jagoran Hamas kan kin amincewa da wasu buƙatu na Iran waɗanda ake gani buƙatu ne suke da alaƙa da wato yarjejeniyar tsagaita wuta, wanda bayan kashe Yahya Sinwar ɗin Isra'ila ta fito take azarbabin tayu sauran sabon jagora da za a naɗa ko jagoran Hamas za su amince da batun tsagaita wuta bisa nasa sharuɗan. Sai dai fatini jagoran na Hamas sun fito sun yi watsi da wannan buƙata ta Isra'ila, sun ce suna nan akan sharuɗan Sinwar, ba za su taɓa yadda a yi masayar wuta ba, a musayar fursunoni ba, ba tare da an janye sojojin Isra'ila daga Gaza ba, sai an janye an daina kashe Falasɗinawa sannan za a yi musayar fursunoni. Wannan shine abin da suka cimma. Abin da yasa na kawo wannan shine don ƙara ƙarfafa muku wancan rahoto da na kawo muku. Idan The Times of Israel, ɗaya daga cikin manyan jaridu na ƙasar Isra'ila, za su iya nakalto labari daga Al-Hadath, ba shakka Al-Hadath na da wato kamar in ce ba su da maraba da Aljazira da ka sani, ba za su kawo abin da bai inganta ba sai abin da suka ji daga majiya mai ƙarfi. Wannan shine abin da yasa na yi waiwayi game da waɗannan batutuwa. To saboda haka akwai tawatturi, akwai zaman doya da manja, akwai saɓani tsakanin Iran da abin nan da Sinwar, Yahya Sinwar, kan waɗancan bukatu, daidai da abin da ita Alhadath ta ce majiyoyinta sun tabbatar mata. Almuhim dai yanzu muna magana akan kai hari akan gidan Benjamin Netanyahu. Haka zalika The Times of Israel din bayan ta nakalto wani rubutu wanda aka yi a shafin wato Twitter. Wannan hoto ya nuna wato tabbacin cewa an kai wannan hari akan gidan Benjamin Netanyahu da ke Kaisariya. Sai dai babu tabbas cewa Benjamin Netanyahu din yana ciki ko baya ciki, haka ba wasu bayanai da suke tabbatar da cewa an raunata, amma dai wasu hotuna su nuna yadda wannan roka da wannan jirgi maras matuƙi da ya faɗa yayi ɓanna akan wannan gini na Kaisariya na Benjamin Netanyahu wanda yake sauka idan ya a ciki idan ya zo wannan birni. An ce jirage ne marasa matuƙa guda uku ko guda huɗu suka harba, ɗaya daga ciki kai tsaye wuce cikin gidan Kaisariya, wanda aka ke nuni da cewa Hezbollah sun saita wannan gida ne kai tsaye, kuma da an dace Netanyahu yana ciki komai na iya faruwa. To daga nan zamu gane cewa Hezbollah da Hamas za su wannan yaƙin nasu zai zo da wani sabon salo bayan kashe Yahya Sinwar. Haƙiƙa kamar da muka sha faɗi a baya daga cikin maganganunsu a tarjamomin maganganunsu cewa kashe shugabanninsu baya kashe wannan tafiya tasu, babu abin da yake hakan yake karawa sai rura wutar wannan yaƙi. Misali bayan kashe Hassan Nasrallah, irin har-haren da aka yi na jirage marasa matuƙa da rokoki akan biranen Haifa, Tel Aviv, Ashkelon da sauransu, Sderot da sauransu, har-hare ne ba ƙanana ba. Yanzu halin da ake ciki birnin Kiryat Shmona ne ma fa yake zama kofai a halin da ake cikin yanzu. Birnin Kiryat Shmona yana cikin matsala sosai da sosai, ya yi irin ƙonewar da ba a taɓa zato ba saboda miyagun har-hare da Hezbollah suke kaiwa akan birnin. An rusa gidaje da yawa, an lalata cibiyoyi da kayayyakin more rayuwa na Isra'ila. Bari mu yi waiwaye a dan tafiya mu saka muku wani hoto wanda ya nuna yadda wasu sojojin Isra'ila suka zazzauna a suka fada cikin magudanan ruwa, ma'ana sun ɓuɓɓuya ne a cikin magudanan ruwa, sun zauna a gurin saboda tsoro bayan da Hezbollah suka tsananta kai har a yankin wato sansanin sojan Binyamina. Kamar da muke gani, muna iya ganin sojojin Isra'ila zazzaune duka an rufe fuskokinsu kamar da kuke gani, ta yadda ba za a gane su waye ba. Duka suna cikin yanayi na ban tsoro, suna zaune, wasu kafafunsu ba takalma, sun zazzara kafafunsu a cikin magudanan ruwa a daidai lokacin da aka harba rokoki. Wala'alla gurin da suka zo suna gani yana da tsaron da ko da rokar ta zo ba za ta faɗo inda suke ba, akwai tsaro a wajen, shi yasa suka koma wannan gurin suka ainihin faffaki. To saboda haka daga nan zuwa kowane lokaci muna iya jin wannan yaƙi ya canza salo, ko dai yaƙin ya sanyi a zo a yi musayar fursunoni kamar da ita Isra'ila ta bujuro, wasu kuma suke hasashen kashe Yahya Sinwar wata shimfiɗa ce ta kawo ƙarshen wannan yaƙi. Suna ganin cewa wannan zai kai ga a cimma matsaya a yi musayar fursunoni, yaƙin ya zo ya yi ƙasa, ko kuma akasin haka ta faru shine yaƙin ya ƙara ruruwa sama da da, wutar ɗaukar fansa ta ƙara kunna yaƙin ya zo ya wuce yanda ake zato a baya. Kamar yadda muka gaya muku a shirin da ya gabata, ɗan uwan Sinwar da aka sa Muhammad Sinwar, ana ganin ma ya fi Yahya Sinwar ɗin zafi, ƙwararren soja ne, mayaƙi na Hamas, yana cikin waɗanda suke shirya dukkan har-hare. To haka idan haka ne, ba shakka har-haren su suna iya canza salo sama da baya, kamar yadda bayan kashe Ismail Haniya, wanda su kansu Isra'ila suke mai take da Alhayyul Mayyit, wai kamar rayaye matacce, kamar abin da Bahaushe ke cewa gawa ta kirami, kamar haka suke nufi, ma'ana izgili ne suke masa. To bayan kashe Ismail Haniya, mun ga yadda Yahya Sinwar ya zo ya jagoranci wannan tafiya, har-haren suka yi zafi, sojojin Isra'ila suke sheƙa barzahu a hannun wato Hamas. To haka shi ma yanzu Muhammadu Sinwar ana ganin wani abu yana iya faruwa a cikin gwamnatinsa wanda zai ƙara zafafa wannan yaƙi, saboda shi ma yana da nasa fakir, yana da nasa tunanin, ga wata ɗaukar fansa tana ruruwa a cikin zuciyarsa. Duk waɗannan abubuwan suna iya faruwa, akasin haka yana iya faruwa. To zai daga ɓangaren Hezbollah mun ga yadda abin yake ƙara ɗaukar zafi, kuma ba shakka kai hari kan gidan Netanyahu ba rasa alaƙa da martani game da kashe Yahya Sinwar, Allah ya ji kansa. Domin kuwa bayan kashe Yahya Sinwar da ɗan lokaci, Hezbollah ɗin sun fitar da sanarwar cewa sun lashe takobi na ƙara rura wutar wannan yaƙi. Sun ce kashe Yahya Sinwar ya sa za su ƙara wato ɗaukar zafi wajen kai hare-hare a kan Isra'ila, za su ƙara fito da sababbin salo na hare-hare. Haka zalika sun sanar da shigo da sababbin makamai a cikin wannan yaƙi, inda suka nuna jirage marasa matuƙa sababbi waɗanda da babu su a cikin yaƙin. Haka zalika wato rokoki waɗanda suke sarrafa kansu duka suna cikin abubuwan da isa Hezbollah suka lashe takobi za su yi amfani da su cikin wannan yaƙi. Wataƙila sun fara aiwatar da wancan alkawari da suka ɗauka na kai hari akan gidan Netanyahu. Kenan daga yanzu zuwa abin da ya yi sama, Hezbollah hare-haren su suna iya zama hare-hare ne akan jagorori na Isra'ila, Netanyahu da sauran mambobi na gwamnatinsa. Sai dai tsaron da Isra'ila take ba wa ƙasar ta sararin samaniya wanda muka ce ya samu tsaro, kuma ba dai kamar yadda muka gani ta ƙara neman taimakon tsaro na na'urorin tsaro daga Amurka, Amurka ta kai, to again ba an ƙara neman ƙaro wasu duk dai don a samawa Isra'ila tsaro daga hare-haren Hezbollah. Sai dai mahukuntan Hezbollah sun yi facakali da wannan abu da Isra'ila ta yi ko abin da Amurka ta ba su. Duk wani shirin tsaron sararin samaniya da za su sa, sun ce rokokinsu sun wuce sanin su, za su keta cikin biranensu. Tabbas waɗannan maganganu na Hezbollah biri ya kama da mutum, domin jirgi maras matuƙi da aka shirya bama-bamai wanda ya keta cikin Isra'ila ya shiga Benyamina har ya faɗa cikin ɗakin taro inda ake gabatar da taro na soji, ya kashe sojoji mutum huɗu aƙalla, banda waɗanda aka ɓoye, tare da raunata adadi mai yawan gaske, wanda suna cewa sama da mutum 67 ko da tara ko 70 aka raunata a wannan harin. Ya nuna maka yanda waɗannan rokoki na Hezbollah suke da ƙwarewa, suke da iko na su aikata abin da Hezbollah ɗin take kurari. Haka zalika jirgin Alhudu-Hudu wanda suka harba har sau biyu a baya, a 'yan kwana-kwanan nan sun ƙara harba jirgin Alhudu-Hudu, ina ji satin da ya wuce ne suka harba shi, ya kuma shiga cikin Isra'ila, ya naɗo musu bayanan sirri, ya naɗo musu bayanai game da sansanin sojin Isra'ila da irin shirye-shiryen da suke yi da makamansu da komai da komai, har da gidajen wasu daga cikin mahukuntan Isra'ila, duk sai da wannan jirgi ya ɗauko musu bayanai. Wanda haka yake nuna cewa ba shakka yaƙin Gabas ta Tsakiya yana dab da ya kwanci, yana dab ya ɓarke tsakaninsu, domin kuwa Hezbollah tana ta naɗo bayanan Isra'ila, kuma wannan hari da ta kai dalili ne akan cewa za ta kai hari akan gidajen mahukuntan. Da haka komai yana iya faruwa na kashe jagorin Isra'ila. Mun gani da Iran ita kanta aka ce an zargi cewa ta ɗauki hayar wani mutum wanda aka ce ya amfani da budurwarsa da abokinsa sun tada fitintunu a cikin Tel Aviv, suna yunkurin kashe wani daga cikin jigajigai na ƙasar Isra'ila. Duka idan wannan ya tabbata, ba shakka yaƙin yana dab da canza salo, domin na tabbata daga ranar da suka yi nasarar kashe wani daga cikin jagorin Isra'ila, to ita ma za ta zaburo da wani irin ƙarfi, saboda suna ganin su ba a isa a yi musu haka ba, yayin da su kuma sun san ƙalubalen da za su fuskanta, za su yi shirin taryar wannan zaburwa ta Isra'ila da iyayen gidanta. To saboda haka wannan yaƙi ya taho yana tafiya kamar yadda kuke ganin sa. Ƙasar Amurka ita ce kan gaba, ita ce ba ta so wannan yaƙi ya kawo ƙarshe. Benjamin Netanyahu shine wannan shugaban ƙasar Amurka Biden shine baya so a yi musayar fursunoni a magana ta gaskiya, sai da sharɗan da suke nufi da faɗuwar wato ko ainihin Hamas. Wannan shine hakikanin abin da yake so, su kuma ba su amince ba. Maganganun da Biden ya da ƙarshe bayan an kashe Yahya Sinwar suna tabbatar da abin da muka faɗa, inda yake cewa wai kashe Sinwar wannan wani adalci ne ga Amurkawa da Isra'ilawa, ga jinanan Amurka da Isra'ilawa waɗanda aka kashe. Wannan yana nuna maka cewa baya nufin kawo ƙarshen wannan yaƙi, kawai manufarsa shine ya ga bayan Hamas. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma hakan yana fassara maka irin mummunan tasirin da harin 7 ga watan Oktoba ya akan Isra'ila da iyayen gidanta.
Yahya Sinwar shine kan gaba wajen kitsa waɗannan hare-hare. Shi yasa zuciyarsa za ta yi sanyi da kashe shi. Sai dai kuma wasu jami'an Amurka sun gargaɗi Isra'ila cewa wannan yaƙi na iya ruruwa sama da baya. Kashe Sinwar ba yana nufin wannan yaƙi fa za a ga bayansa ko za a ci, a'a, alamu ne ma na me yaƙin zai fi baya zafi. Haka mahukunta daga cikin jami'an leƙen asiri da sauran masana yaƙi na Isra'ila na Amurka suka tabbatarwa da Netanyahu. Sai dai Netanyahu ya ce za su ƙara ƙarfi, za su haɗa ƙarfi da ƙarfi, za su yaƙi Isra'ila da Hamas da Hezbollah da dukkan ƙarfi har sai sun yi nasara. Kamar da su ma daga ɓangaren Hamas da Hezbollah sun lashe takobi da ƙarfin Allah sai sun yi nasara akan waɗanda suka yi musu ƙwacen ƙasa suke ci gaba da zaluntar su ba da haƙƙi ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.